Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa na wannan majamu'a mai tarin albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kuna tare da ɗan ƙanƙanin almajirin ku Musa Muhammad Abba Muhaddasa ke muku barka da wannan lokaci. To insha Allah, kafin na kai ga fara bayani akan abin da ya shafi falakiya na wannan shekara, to zan ɗan bamu wani sirri na biyan buƙata. Komin girman buƙata, idan mutum yana da buƙata a gurin Allah, to zai karanta izawaka kafa ɗaya. Amma yadda ake kafa 1000 ne ake, afwan, kafa 1000. Amma yadda za ake yi, za ka ɗauki aya ne. Idan ka yi wurdin aya ɗaya, iza waqa'atil waqi'a, za ka yi wurdin ayan kafa 1000, sai ka yi salatin annabi 1000, sai ka ɗauki aya ta biyu ka yi wurdin ta 1000, sai ka sake yin salatin annabi 1000. Wato duk tsakanin aya da aya za a sa salatin annabi 1000. An fahimta? To insha Allah rabbi, duk girman buƙata da izinin Allah za ta biya, in Allah ya yarda. Sai dai kuma in mutum yana fama da matsalan da muka saba faɗa na yau da kullum, na matsalan ijaba, wanda da yawa kuma suna fama da wannan matsalolin, kuma wani bai san me ya hana shi ijaba ba da sauransu da sauransu. Wani kuma zai ga al'amuransa suna don kofewa ba tare da ya san me dalili ba. To idan muka duba kamar yadda malamanmu suka yi bayanai, alhamdulillah mun gode, malamai sun shashayi mana bayanai akan abun da zai auku a wannan shekara tamu, da kuma abun da mu ma da 'yan ƙananan almajirai muka ɗan bincika, Allah subhanahu wataala ya sanar da mu. To tabbas a satuttuka biyu, wannan sati daga yau da nake magana zuwa sati biyu nan gaba, tabbas dukkan 'yan kasuwa za su iya fuskantar barazana na samun matsala na kasuwanci. To wanda zai samu matsala na kasuwanci, idan yana da dafa'i mai suna dafa'i sosai a jikinsa, to shine abun zai tsaya iya kasuwar ta ɗanyi rauni, ya dawo ba ta tafiya 100%. Amma wanda bai da isasshen dafa'i, to gaskiya shi kasuwancin ma gaba ɗaya ma zai karye ne, komai nasa zai lalace. To saboda yanayin shekaran nan da muka shiga, gaskiya sai a hankali. Almuhim dai mutane gaskiya a dage da addu'a ne, duk da akwai addu'o'i da suka dace mutum ya ɗauru a kansu yake yi, da auradai da ya kamata mutum ya keɓanci kansa da su. Akwai wanda kuma ammatan mutane kowa da kowa zai iya yi, akwai wanda kuma ya kamata iyakai ne zaka ke yi saboda uzurinka na yau da kullum. An fahimta? To wannan dole ne bincikawa ake, kamar yadda aka gano matsaloli da suke faruwa. Wannan na ɗan yi tsokaci ne kaɗan akan 'yan kasuwa, wanda hakan zai haifar musu da matsala musamman cikin satuttuka biyun nan, wanda samun mafita a nan gaskiya dagewa ne da addu'a, ko kuma mutum ya san mene mafita da shi zai ɗauru don ya ga kasuwancinsa ya ɗaure ko kuma ya samu ci gaba da dai sauransu da sauransu. Amma akwai barazana sosan gaske ga al'umman wannan ƙasa tamu, akwai barazana sosai fiye da yadda mutum yake tsammani. Sai dai komai yayi zafi maganinsa Allah, komai yayi zafi maganinsa Allah. To addu'a shine maganin komai, kuma Allah nan ya ba da yadda za a yi a yi addu'an nan. To yana da kyau mutum ya san me ya kamata da shi sai ya ɗauru a kai. An fahimta? Sakamakon in ba haka ba, ɗan abun da mutum ya raina nashi, to a kwana tashi mutum zai neme shi ya rasa shi ne, sai komai naka ya lalace. Kaga mutum ya rasa me yake damun shi, me yake damun mutum. Haka zalika kuma akan abun da ya shafi wannan matsala na ijaba da na matsaloli na yau da kullum, to tabbas abubuwa sukan ƙaruwa mutane. Wani ba ta dalilin jifa ne ko asiri ko wani abu ba, a'a, wani abu ne yake gittawa sai ya dawo ya haifar wa mutum da matsala a rayuwar shi ta yau da kullum. To in mutum yana buƙatar sanin mafita a rayuwarsa, to wajibinsa ne ya kasance a koda yaushe yana bibiyan rayuwar tasan shi kansa. Wato kana yawan kana sanyawa ana maka bincike, kai yanzu wani hali kake ciki, sannan wani me za ka ɗauru a kai in kai wannan, sannan kuma daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To haka ake yi fa. Duk wanda kaga ya dawo wani abu a rayuwa, to ba wai kawai yana kwance a gadonsa ba ne ba shikenan kawai a wayi gari a'a. Duk wanda kaga yayi noma ya samu amfani na gwana, to ya wahala. In kaga an dawo da buhuna da sauransu, to ko babu komai ya sha wahala tun daga sassabe zuwa shuka da sauransu. In ma bai a ƙashin kansa ba dai ya biya kuɗi an yi, to kaga ya sha wahala kenan. To haka ne, dole in mutum yana son dawowa wani abu, to mutum zama ba naka ba ne. Dole sai kana, kamar yadda na faɗa, he mutum yana bibiyar rayuwarsa. Eh, akwai matsala kaza a magance. Shi ɗan adam har ya koma ga Allah to baya rabuwa da Matsaloli, kuma baya rabuwa da maƙiya. Duk wanda kaga ya rabu da maƙiyansa, to mutum sai dai in ya koma ga Allah ne, sai dai in ya koma ga Allah, sai dai ya dawo mutum ya fi ƙarfin maƙiyan nasan, to nan kuma babu yanda suka iya da mutum. An fahimta? Yau akwai hanyoyi da mutum zai bi don ya fi ƙarfin maƙiya. Don wasu da yawa sukan yin dafa'i, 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 sai mutum ya je dafa'i ya ɗaure kansa, kuma akwai jifa ko matsalar jinnu a jikinsa, sai ya dawo yana ta wasu abubuwa baya ganin biyan buƙatan. Abu duk ya zo ya ci kurkuce. To yana da kyau mutum ya san wani hali yake. Insha Allahu rabbi, mutum yana iya neman malamai, ga dai malaman mu nan birjik a majamu'ai da dama, wasu kuma ma muna gari ɗaya, mutum yana iya zuwa har inda yake, insha Allahu rabbi, sai su bincika mutum. In mutum yana yaga kuma bashi da wanda zai bincika masa, to in akwai wanda ka aminta da shi, to duka kowa na iya bincika ma, don ka san menene rayuwarka, a wani hali kake ciki. Insha Allahu rabbi, in mutum yana buƙatan a bincika masa, to yana iya ko ya kira a WhatsApp ko kuma ya mana audio, amma ya audio takaitacce, kar ya tsawo. Kawai in ya mutum ya yi sallama ya ce shine wane, yana son a bincika masa ne ya rayuwarsa za ta kasance, ya kuma me ya kamace shi da sauransu da sauransu, to za mu iya yi wa mutum bayani yadda ake bincike, sai ya saurara sai ya ji insha Allah. Ana iya mana magana ko a kira ko WhatsApp ɗin ta wannan lamba na MTN ɗinmu 090 31 61 42 01. Insha Allahu rabbi, Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu ya kuma sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.